أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل مختار، فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب وأقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، وما أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. فماذا على وجه الأرض أحق. To ƙara Ibrahimu ibn Adhama, Ibrahimu ɗan Adhama ya faɗa, waliyi ne, gwarzon waliyi cikin auliya'ul adad yake, yana da tarihi, tarihi sananne babba. To shi Ibrahim ibn ɗan Adhama shi ke cewa ɗalabna faƙara, mun biɗi talauci, wa fararna min gina, mun gudu daga wadata, ba mu son wadata ta same mu, muka gudu muka bar wadata, ko alama muka kyamace ta. Faja anal gina, daga nan sai wadata kuma ta zo mana ta baibaye mu. Amma wa farran nasu, su ko mutane sun gudu minar faƙar, daga talauci, suka sheƙa da gudu, suka gudu suka bi talauci, ba su son talauci. Ya ɗalabunar gina, suna ta biɗan wadata. Faja ahumar faƙaru, sai kuma wato talauci ya zo musu, ya baibaye su, ya ɗahe su. To haka ya kala al'amarin yake. Wa haza, ya ce wannan la'annal hadisa rabbani, don hadisi wanda ya zan rabbani na Allah, shine hadisi mai lono, hadisin Allah ya kula yana cewa: ya duniya, ya ke duniya, hidimi man kadamani, ke duniya bauta ma duk wanda ya bauta min, wanda ya hita mutunki ya kakkaɓe ki ya baki bai, ya zan ni ɗaya ke bauta ma, wato ke duniya hidimta mai. Wa addibi, ki wahalar da man hada maki, duk wanda ya bauta maki, to ke duniya iyaka ke wahal da shi. To umarnin ake bi? Umarnin Allah ake bi. To shi Allah shi wannan umarnin. Saboda haka duk wanda wato ya kai ɗaure, wato ya kai gindi, ya zazzage, ya miƙe, wato yana hidimta ma duniya, duka wannan duniya ya kasa annan ta ɗebo wato ya ka tsomi da kowane kayan bala'i, wato ya ka alwasali, sai ta ya faɗi wanda ya kai shi gare ta. Man ishtagala billahi, duk wanda ya shagaltu da Allah, fi ɗalbihi, a cikin bida Allah ɗaya yake abin nan, an ɗalbe suwahu illa huwa, gabarin bida duk wani Allah sai dai Allah ɗaya ke bida. Tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Kafahu Allahu amra duniyahu, Allah ya san da duk al'amarin duniyar shi gaba ɗaya, wato ya kawo amra akirati, kuma Allah ya san da duk al'amarin lahira ta. Sawa'un kana fakiran, Wannan daidai ne wanda ya zama ya huskanci Allah, ya shigartu da Allah, bai biɗan komi in ba Allah ba. Shin kana faƙiran, ya zan talaka ne? To Allah dai zai isa mai wato iyaka ga dukkan lamuran shi na duniya shi, ko kuma wato amru akirati, da dukkan lamarin lahira tai. To kaga wannan abin da ake so mai hankali in ya ji wannan iyaka, alal misali ya mi ya shirya iyaka ya kakkaɓe komi ya je ya kama biɗa Allah. Amma kar ka zo ka ce za ka biɗa Allah wai da niyyar kai don ka samu sauƙi. In ka je ka ce iyaka da niyyar za ka sauƙi don ka samu sauƙi ka biɗa Allah, har yanzu ba Allah kake biɗa ba. Ka koma shi ake ce ma shirkul agarar. Ɗan aƙalli ka je ka biɗa Allah, ka bi imtisalul awamir nan inda iyaka Allah iyaka ya kawo, da ya ce iyaka bauta ma duk wanda to iyaka mi ya bi ni ya biɗe ni, to sai ka bi waɗannan umarnin. Ko kuma wato iyaka ka yi shi kan ikilasi don Allah ɗin kake biɗa Allah, ko ka yi shi iyaka cikin fana'i. Amma in ka kurkura ka yi shi cikin agarara kuma har yanzu da ba biɗa Allah kake ba, kana biɗa Allah don ka samu sauƙi, to abin ba zai samu ba, ba a samu biyan buƙata. Aw ganiyan, ko kuma wadaci ne zan ya shagaltu da Allah, ya bar komi, Allah ɗaya ne wato ya kame ya kama, ko au maliki, ko basarake ne, duk dai wato ya kai zan ya shagaltu da Allah. To huwa shi Allah nan alkafi shine mai isa lahu gare shi fi jami'i umurihi, a cikin dukkan wato ya ka taron al'amuran nan Allah shine mai isa gare shi. Wa ma adbara an Allah, duk wanda ya ba da bai daga Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, ya zan ya ba Allah ba, ya ba abin da yake buƙata, duniya ɗaya yake so, duniya ɗaya yake kwama ya mallaka, baƙi faƙiran. Ya zo da shi wato ya kawo khilafar muqtala maki ya kawo shi mularar isa ya ce har ya wanzu yana talaka, har ya wanzu yana talaka. Makin ya ce ya ka yabi yana wanzuwa hala kaunihi faqirin, sai ce har ya wanzu, saboda tabbacin ya kame abin. Komai ya zama wato ya kame mawadaci na duniya, sai ya zama wadatar dai ake kallon shi da ita, amma talaka ne saboda bukatocin shi har yaba duniya ba su biya. Sawa'un kasura ma indahu, daidai ne duk abin da ke kan shi wato ya kame min al'amwala na dukiyoyi kasura ya yawa, to dai baki fakiran ya dai wanzu wato ya ka talaka, kamar irin ya kai ƙaruna wadata da kuɗi, baƙi dai fakiran, saboda yadda ɗan ƙaramin talaka ya zan wato buƙatocinsu ga sunan ba yadda za shi iya kai biya su, shi ma wannan in ya ce zai biya dukiyarsa kafin sati ɗaya duk dukiyar shi na ƙarewa. Yanzu duk waɗannan masu kuɗin nan na duniya da ake ba da labarinsu, su suka san halin da suke ciki da irin buƙatocin da Allah zuba musu. Kana ganin bi a hankali a hankali suke suna ta buɗe kamfuna, suna ta buɗe kamfuna. Da za su zo gaba ɗaya buƙatar su wato wadda Allah ya sanya cikin zuciya su ce za su zuba duk jarin su gaba ɗaya, dukiyar tana ƙarewa ga kingin abubuwa nan ba yadda za a yi su. To shi da sa nan kaji shehu yana faɗi, shin wato ya zan gani ne ko ya zama wato ya kame dukiyar shi ta yawa? Baƙi faƙiran sawa'u kasura ma indau minal mal, abin da ke gun shi wato na dukiya yawa, au ƙalla ko wato abin da ke gun shi wato na dukiya ƙalla ya karanta. Wa laysa ligina an kasaratul ard, wadata ba ta daga yawan yaka haja, wadata ba ta ga yawan wato yaka sir'o'i, wadata ba ta ga yawan yaka kadarori. Ko kana zaton wanda ya huɗu wannan iyaka me lafazi, kana zaton ko ya huɗu ko da wasa ko iyaka da me ko akan bananci? To ji girman wanda ya faɗi haka. Duk kamar misali a ce iyaka a ce cancangi kamar irin yadda yake da waɗannan motoci, duk waɗannan da kake ganin su daidai yake da talaka. Kuma sannan wannan maganar da ya faɗa akwai hadisi wanda ke ƙarfafa wannan. Wata rana annabi yana cewa uzu billahi min al-faqr, sai ya ce kuma lakin al-gina gina nafsi laysa al-gina bi jam'il aradi.
To duk wanda yake kurkura yana sagagajiyar magana ya ce ko annabi ya biɗi wato tsari ga talauci, to ya yi ridda. Shi yana son wai ya buga muhallin shahidi ya ce aka talauci kowa gudu ne yake. To a rasulu wanda yake misali za mu kawo, in 500 tana cikin aljihu ne, sai mance da 500 ɗin nan bai ba da ita ba, sai da aka kai wato ƙarfe 2 na dare sai tuna da 500 ɗin nan, to ba zai bacci ba. Kuma sannan ta hana shi yin ibada saboda tashin hankali, har sai sahiya ta yi ya mai ya rabu da ita. Har wannan kake zuwa kana cewa ko dai ba a faɗa ma sirrin da yake ɗauke da shi ba da halin da yake ciki, kana cewa ka ce wai yana tsoron talauci. To gashi sai da ya ce a'udhu billahi min al. Sai ya ce aka layi wato lakin gina gina nafsi laysa gina bi jam'il aradi. Abinda ake ce mu wadata, wadda kuma ta karɓi sunanta wadata, to wadatuwa da Allah. Baka da shi amma ka wadatu da Allah, to shi ake ce mai iyaka wadata. Ya ce amma wato ba wai wadata ba a ce ka tara abin duniya ganin hawa kamfuna baka san iyakarsu ba, irin motoci ne, menene, duk abin duniya baka san iyakarsu ba. Ya ce wannan iyaka ai hauka ne. Ina ma daga nan wato aka haye zan kana musulmi kai baka hidda zakka. Ala kulli halin dai ɗagawa suke wato iyaka take ƙara ma kuma tana raba ka ga Allah. To ya ce innamal gina ginan nafsi, kawai abin da ake ce mu wadata, to wadata ta zuci. Kaga wannan ya haɗu da wancan hadisi. Wal qana'atu, wadatar zuci, malul la yanfadu. Allah ya baka wadata ta zuci, to dukiya ce wanda bai karewa, kanzi ne wanda bai karewa.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Shin awalam yatafakkaru, ya ce duk taron mutane tun daga lokacin da Qur'ani ya sauka har duniya ya ta ƙare, shin yanzu su ba su tunane fi anfusihim, a cikin wato kawunan su, su yi tunane fi ma'anil ashiya, a cikin ma'anonin wato abubuwa daban-daban, liyudriku matsalubahum, don su riski wato irin abubuwan biɗe su. Saboda me? Saboda tunanin wato ya ka abubuwa daban-daban da abin da ke cikin wato ya ka kawunan su. Su yi tunane su sani ma khalaqa Allahu samawati, Allah bai halicci sammai guda bakwai ba, wal arda, kuma Allah bai halicci ƙasai guda bakwai ba, ma bainahuma, da duk irin abin da ke tsakanin sammai guda bakwai da ƙasai wato ya ka guda bakwai. Allah bai halicce su ba illa bil haqq, sai dai wato ya ka dun gaskiya halicce su, la li abasin, ba dun wasa ba. Kun wal hikimatu, dun hikima Allah ya halicce su, wal maslaha, kuma duk maslahohin wato ya ka harko Allah ya halicce su, liya'tabiru, don su lura, biha, da duk waɗannan abubuwa ɗin da Allah ya halitta, wastadallu, kuma sannan su kafa iyaka shaida, bi wujudi sani'ihi, da samu wato iyaka duk sani'i ne. Ba don haka Allah iyaka halicci iyaka sama bakwai ba, ƙasa bakwai ba, da duk abin halitta, da kai ma ɗan adam da kake tahiya, ba don haka iyaka Allah halicci abin ba don abazan. Dun dai wato iyaka kai dilala zuwa ga samo wanda ya samar da kai. Sai ka gane, ka ce lallai wato iyaka wannan abu wanda ya samar da shi yana da cikakken iko, yana da cikakken sani, yana da kaza kaza, kuma wajibi shi ya cancanta iyaka a bishi. Duk wannan ne wa hudatuhu, dun sai dai kawai su shiryatar zuwa ga wato iyaka mai wuhuda tai. Wa ya'rifu, kuma don su sani wato iyaka waɗannan abubuwan iyaka hiya majalu sifati, ita ce wurin wato iyaka mayawatar sifofi na Allah. Wa mara'i qudratuhu, kuma wurin ganin wato ƙudurar Allah ne. Shin to yanzu ba su diba iyaka su gani su gane haka?
Kuma ajalun musamma, sannan kuma da lokaci, wannan lokacin abin samu wakacin. In wakacin ya yi, duk waɗannan sama bakwai ɗin da ƙasa bakwai ɗin da dukkan maluƙatu, wato da abin da ke tsakaninsu duk gaba ɗaya, akwai lokaci wanda an ambace shi, lokacin yana yi iyaka duk gaba ɗaya don su ƙare. Duk wato a san haka, huwa ƙiyamu sa'a. Wani lokaci ne iyaka kamar an tambayi tambaya ce shine ƙiyamu sa'a. To inna Allah, lallai Allah khalaqa hadhihi al-khala'iq. Allah ya halicci duk waɗannan iyaka halittu daban-daban, wato iyaka waɗanda ake gani da irin wato su duwar wasu kowane iyaka ƙwaro, wato iyaka sagirihi wa kabirihi, qalilihi wa kasirihi, duk ko menene iyaka Allah ya halicce shi. Linafhima, don mu kanmu wato mu fahimto min ha daga duk su waɗannan abubuwa da Allah ya halitta, annahu, cewa shi tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Yuridu izharul hikima, yana nufin iyaka bayyana da hikima ta. Hikima wato iyaka kala kala take, akwai hikima wadda za ta bayyana akan wato ga lahira. To akwai kuma wato iyaka hikimomi ne waɗanda suke gudana nan me. Duk abin da kaga Allah ya bayyanar da shi ga nan duniya, iyaka ya bayyanar da shi domin wata hikima. Kamar yanzu ina misali, irin jarrabawa da Allah ya kawo wannan ƙasar, noma ya faskara kuma kashe-kashe ya yi yawa. To waɗansu in an kwantar da hankali irin abin da Allah ya sanya musu ya biɗe su da iyaka da shi, irin yadda aka ce kai ba ƙauye tsare hamsu salawatu ya tsare ta, kuma su yi noman iyaka yadda aka Allah ya biɗi zakka ce iyaka sun yi ta, sannan ga tsare iyalka duk dai ga komai Allah ya sharɗanta musu iyaka sun yi watsi da abin. To kuma Allah yana nufin wannan zai ba shi rahama tai. To haka kurun sai ya zo duk umarni na Allah da Allah ya azama iyaka ya yi watsi da wannan umarnin kaf ɗinsu. Bayan ya yi watsi da wannan umarnin, ba wanda ba wajen gehen zakka babu, wajen ko gehen azumi don dai gada a ce bai azumi ba, amma da ya ƙi yin azumin. Wajen tsaye da hamsa salawatu ya ƙi, wajen tsaye da sallar jam'i ya ƙi, wajen wato ya ka tsare haƙoƙan iyali ya ƙi, duk dai abu ga nan barkatai. Kuma haka kullum sai a zo a ɗauke shi a tsunduma a shi aljanna. Zai yi ba, sai Allah ya jarabce shi da wata jaraba, wadda jarabar nan ya ka dalilin ta Allah duk zai gafarta mashi ya ka zunuban shi, har wato ya ka ya kai muƙamin da zai kai ga rahama Allah. To duk wannan in aka kwantar da hankali aka dibe su duk irin haka ai Allah ya kawo wannan musabbabin abubuwan daban-daban. Fi harqiha, a cikin halittar waɗannan abubuwa almazkura. To huwa shi Allah ya halicci duk waɗannan abubuwa gaba ɗai. An yi amurana bi ibadatihi, don shi Allah ya hore mu da bauta mai wahdahu shi ɗaya. Linarbaha, don in mun bauta ma Allah mu da kanmu kaf ɗinmu mu harku don mu samu riba. Li ibadatihi, wato ya ka ga ibada tai allati wannan da amarana biha da ya hore mu ya kada ita da wannan ibada ala alsanati rusulihi, akan harshen manzannin shi. La liyarbaha bina, ba wai don shi Allah ɗin ya samu riba ba, wato ya ka bina da mu. Huwa shi kanshi Allah a ce wai ya yi mu ne wato ya ka don Allah ya samu karuwa da mu, don ya samu riba da mu. Allah gani ne, wato ya kawo mawadaci ne ala kulli halin. To anna hadhihi alka'ina, wannan duk halittu gaba ɗaya da ƙwari, qalilihi wa kasirihi, sagirihi wa kabirihi, dukkansu satanqadi. Allah ya halicce wannan halitta duk gaba ɗaya da sannu a hankali hankali za ta ƙare. Ya zo da shi fi'ilul muqaraba, za a kai lokacin da iyaka ana yi lokacin ya ƙare. Fi yawma ma za su ƙare a cikin yini ma duk yadda ne yake. Laha ajalu, duk wannan halittar da ake ganin su wato ya kalli misali da aƙile da waɗanda ba aƙile ba da kowa da kowa, la ta taja uzuhu, ba ta ƙetare wannan lokacin. Wa ba da haza, bayan wannan sai almautu, sai mutuwa. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, wannan hadisi ne. Ko mutu kiyama ta riga ta tsayu gare, ba wata kiyama zai kama jira ba, zai kama jira, domin shi wannan ranar da ya mutu ita ce ƙarshen ranar shi ta duniya, ita a farkon wato ranar shi ta shiga lahira.
Kuma daga nan wato ya ka ba wai ƙyale shi za a yi ba, tun daga nan za a kama iyaka bincike ne. In wato ya kasa iri ne, tun daga nan wato ya ka za a ba shi rabin ni'ima ta aljanna tun kahimi ya tsaya cikin wato ya kare masa. War ba su bayan an shiga kabari kuma sai tashin duniya zo. Bayan tashin duniya sai wato ya kawo da aro wa nudu ta yawmal arla annaka muflisu. Wal hisab, sai lissahi ɗai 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 shedaka da komai da komai, wuri abu kaza ta me ka karar da to ya ka shedaka, wuri kaza ta me ka karar da kaza. Daga nan wato ya ka sai a kwashe shi in aljanna, sai a kai shi ya ka kore aljanna wa in nar ko wuta. Duk wannan ne haka Allah kawai ya tabaraka ta'ala. Wa inna kasiran, lalle mahi yawa, minan nasu, daga cikin mutane, hum kufaru Makka wato wa gairuhum min al-afaqi la kafiruna, ya ce wallahi masu inkari ne, lamunkiruna, wato masu inkari ne, sannan jahiduna, suna musu bi liqa'i rabbihim, wato ya kada gamuwa da ubangijinsu. La yu'minuna, wato ya kai bil bas, ba su gazganta da tashin kiyoma. To wannan wato ya kada misali an haɗu mutanen Makka saboda ita ce farkwatar duniya, ita ce tsakiyar duniya. To in ana magana da Makka, duk ana magana ne da duk duniya gaba ɗaya. Shi yasa ake haɗin Makka. In an haɗu Makka sai a wadatu da haɗin wurare, saboda an haɗu Makka kamar an haɗu duk duniya iyaka gaba ɗaya. To masu musu ne. To duk wanda ke inkari tashin duniya, shi ko da duk yayi ibada har in ya mutu bai shiga aljanna, wanda ke musu iyaka tashin duniya.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To awalam yasiru, shin yanzu su da suke inkari na tashin duniya suna cewa yaushe za a ce bayan wato ya ka mutum ya ƙare, ya zan kaza, ya zan kaza, ya zan kaza, a ce za a mai da shi halitta sabuwa? Shin ba su ta yi a nefin Allah a cikin ƙasar duniya? Bayan zuru wato ya ka su diba na itibarin dibi irin wato ya ka na lura wata amuru na taskai. Kai fa kana aqibatul ladina, ya ƙarshen waɗannan ya zo min qablihum, wanda kafin a halicce su, kafin su, min al'umum, wato ya kana al'ummomi almaliya waɗanda suka zama masu shuɗewa, allazina wato ya ka kadzabat rusuluhum, wannan da ta ƙaryata manzannin su. To ba su diba ba? To waɗannan wato sun zama wato muhulakatun, abin halakawa ne wato bil kazibihim rusuluhum, saboda ƙaryata wasu manzanninsu, saboda haka halakahum Allah, kuma Allah ya halaka su. To ba su diba su gani? To su ma sun bi sawun waɗancan, to ya ƙarshen su zai koma? Waɗancan da suka wuce kuma Allah ya halakar da su wato saboda ƙaryata wasu manzanninsu. Kanu ashadda minhum quwwa, sun zan su ne mahi tsananin ƙarfi minhum daga waɗannan, kamar Adawa, kamar Samudawa. Akwai wanda yake aka daga cikin waɗannan wanda in ake faɗa, wanda in ya mutu wajen kwarho kai ne inda ƙwayar idanu ne take da kura da shiyaki na suke shiga suna yin ɗiya. To kai yanzu ya kare misali da kake karyatawa da tashin duniya, kai ko kohon kanka gaba ɗaya ya ka kura na shiga ciki ne, wanda yake in ya miƙe tsaye sai ya rufe rana. Waɗancan ko da kake ganin su wato sun wuce, duk irin yadda kuke ganin kamar wai kuna noma, kuna ganin kuna samun arzuka da ko da kuma, to su asarul arda sun zo sun nome ƙasa, sun nome gonaki, har su ha sun nome ta, wa ƙallabuha, sun jujjuya ta, sun yi wato ya ka zafa, sun yi kaftu, sun zo wato ya ka sun yi huɗa, sun yi komai wato ya kame lizzar'i dun shuka, wal girasi dun dashe, wal bina'i dun gine-gine, duk abin da kuke gani wato ya ka kun yi, sun yi ku. Wa amaruha, Sun ammara ƙasan nan, wato bil girasi, da dashe-dashe iri kala-kala daban, wato minal ashjari, na itatuwa daban-daban. Sannan wazzara'ati, da shuka, minan nabati, na tsirrai daban-daban kala-kala, iyaka duk irin abin da kuke gani gare shi na noma kala-kala, duk wato iyaka sun yi shi. A ƙasar mafi yawa mimma amaruha, wato daga mafi yawa ga abin da su waɗannan suka raya nasu gonaki, sun yi ku sun yi komi. Ma'ana da ya ce amaruha shi ne kufaru Makka. In an hori kafaran Makka, ana nihin an haɗa da duk duniya, da duk irin yadda kake gani, kamar yanzu akwai noma na zamani wanda yake aka Turawa suke yi, waɗancan sun yi su nesa, wato ya kaba kusa ba. To sannan su waɗancan ɗin, waja'atuhum rusuluhum, duk manzanninsu sun zo musu ya bil bayyanati bil mu'jizati, da mu'jizozi daban-daban, wato ya kawo waɗanda ke nuna wannan in ba daga Allah yake ba bai iya zuwa da wannan abu. Sun zo musu ya kawo da waɗannan abu dun dai wato ya kawo su tabbatar da lallai waɗannan daga Allah suke, ya kawo su sallama su bi su don su samu arzikin duniya da lahira. Amma sai da ya zan babu arzikin na lahira, shikenan ba su gaskata su ba. Wa bil hujjaji, kuma sun zo musu iyaka da hujjoji daban-daban, wanda iyaka sun hujjace su har sun kasa ba da amsa duk gaba ɗaya, amma ba su ne hujjojin a zahira wadda ta zama iyaka mai bayyana. Duk dai wato iyaka ya zama wato iyaka mai falam yu'minu, ba su gaskanta ba. Wa khasiru, sai suka taɓe, wa halaku, suka halaka. To fa kazalika antum, haka kuma wato iyaka kuke, ku da kuka bi sawun su, ko dai wato iyaka ku dawo ku bi manzon ku iyaka sawu da ƙawa, fitakku wato iyaka ga nan bin shi iyaka sawu da ƙawa, ala kulli halin min alati, ku bi shi wato iyaka fi ma amara, duk a cikin abin da ya horo, wa fi ma naha, a cikin duk abin da wato ya kai hani, wa fi ma ja'a bihi, a cikin duk abin wato ya kai da ya zo da shi wannan abubuwan, wa fi ma naha, da duk abin da wato ya kai yake nihi, duk wato ya ka ku bi shi sawu da ƙawa. To shi a fita ku, shi ya samu arzikin ku na duniya, shi an samu arzikin ku na lahira. Wannan iyaka duk aya ta tahi iyaka tana tahiya haka duk wato iyaka hamilu sir, ku bi wato iyaka sawu da ƙawa, wato iyaka don ku tsira. To ana nan, ana nan, su waɗannan da suka zamba su bi manzannin nasu ba, daga nan Allah dai halaka su. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai zamba wato iyaka da ya tunyace su, wato iyaka da ya zalunce su, bi ihlakihim, wato iyaka da halaka su, bi gairi zulmin, wato ba laihin komai a ce iyaka Allah iyaka halaka su. Lakin daga dai kawai Allah ya halaka su ne iyaka bi sababi wato kufrihim, saboda dalilin kahurcewa su wato iyaka mi birsulihim, wato iyaka da manzanninsu. Walakin daga dai kanu sun zan anfusahum, kawunansu kawai ne wato iyaka yazlimuna suke zalunta, domin wa ba da wato iyaka alaihim, masibobin wato na kawurcinsu da ƙinsu da komai ya koma kawunansu. Shine ya ce bi takzibihim rusuluhum, saboda ƙaryata wasu iyaka manzanninsu. Walan yuminu wato iyaka billahi, ba su gaskanta da Allah ba. Walan yuminu wato iyaka bi rusulihim, ba su gaskanta da manzannin ba. Wa bima ja'ahum, da duk abin da suka zo musu ba su gaskanta iyaka ba. Wa bima amarahum, da duk abin da ya hore su. Wa bima nahahum an, da duk abin da ya hana su. Wa bima asharu ilai, da abin da ya ishara zuwa ga abin iyaka ba su bi wannan abin ba. Summa kana aqibatal ladzina asa'u.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
To summa kana aqibatul ladzina asa'u. To ji wannan ya ka lamiri inda ya dirara. Allah tabaraka ta'ala na cewa sannan ƙarshen waɗannan da suka munana aiki. To duk wanda suka munana aiki ya kare misali tun daga zamanin manzo Allah har duniya ta tashi kaf, munana wa iyaka aiki da suka yi, sun munana wato iyaka aikin nasu bi jawarihim, da gabansu az-zahiriya, gabbai wato wannan na zahiri, gabbai wato iyaka na zahiri, gabbai guda 300 ce mi Allah ya yi ba ɗan adam da 60. Gaban nan 360, Allah sai fitar da gabbai guda takwas. Gaban nan wato iyaka guda takwas da Allah fitar da su ga ɗan adam. Waɗancan gabbai ya ce iyaka kullum Ka fara waɗancan sauran gaban, ka yi ma annabi na salati kullum, ka yi salati marra guda, to ka fidda ka fara waɗancan sauran gaban naka. Waɗannan kau gaban sai ka koma cikin littafin da aka saukan maku dun ku. To wannan iyaka sai ka ji wato iyaka makara ka da su, dun gara ka sake su haka ne iyaka banza su halaka ka. To su waɗannan gaban guda wato iyaka takwas, wanda mai littafi yana cewa iyaka tajalla alal insani sab'un jawaruhu fa ya laita lam yakul wa lam huwa yuladu lisanun wa qalbun summa sam'un wa nazarun wa badan wa farjun summa sabi'u hayadu. Mai ashira yana cewa idza kanat al-ala'u wato lin nafsi illatu wa lam tahmiha anha fa min aina tabra'u. To waɗannan su gaban su ne wato ya kame kamar wato ya na zahirai, amma kuma baɗinan sun shige duk suna ciki wuri guda suke. To su ne aka saukar da Ƙur'ani, duk gaban nan takwas aka saukar ya da Ƙur'ani. Suka zo wato ya kashi ko Ƙur'ani sai zo yana ɗauke da sirri biyar na game wato ya da wannan iyaka gabai, bai wuce wato iyaka sirri biyar. To sai mutum ya zan ya munana wato iyaka da waɗannan gaban, shine allazina asa'u, waɗannan da duk suka munana. To kana aqibatum as-su'a, su'a shine wato ya kami ƙarshen su. Hi asa'ul uqubati, ita su'an nan hiya al-asba'ul uqubati, ita ce mahi munin dukkan azabar da Allah ke yi. To duk wanda ya munana da waɗannan iyaka gaban, wato iyaka wannan zuciyarka ko dai wato iyaka ta cika da munahuci, ko zuciyarka ta cika da yaudara, ko zuciyarka ta cika da wato iyaka me ga munahuci dai ga nan, ko kahurci ko menene. To duk wato iyaka su ne ake ba da wannan labari, su ne su a tabbata akan su. Aqibatul ladina amilul qabiha, ƙarshen wannan da suka aikata wato alqabiha to muni. To wannan alɗin nan da kake ganin sa kaga bai zo jam'i ba, to alce ta isgraqul jinsi, kowane irin abu wato ya kai muni ka aikata shi wato ta gehen zuciya, domin ita ce babban wato ya ka gaba. To daga nan sai kai tai wato ya kai sanu, ko ta wajen kunne ne, ko ta wajen idanu ne, ko ta wajen hannu ne kamar swata, ko wato ta wajen ƙafafu ne kamar wato ya ka kaje wajen sata ko ka kashe ya ka wani, ko ta wajen farji ne, ko ta ciki ne ka samu ya ka haramu. To ga yanar zuciya ta da ke kwasa abuwa. To ƙarshen su shi ne wato ya ka wanda shi ne allazina waɗannan amilu alƙabiha, to kana annar. To annaru ashe ita ce wato ya ka asawadu mi uqubati, ita ce mahi munin duk azabar da Allah zai ma ya kawo ta, ita ce mi. Aw koko shi ne sa kaga shi mai sharhi shau yana iyaka mi ya ce su aɗan nan tana iya ɗaukar wani hukunci wanda ba wacan ba. Aw koko a ce aqibatul ladina asa'u, ƙarshe waɗannan wato da suka saba ma Allah, wato su ko suka saba ma Allah, amma wato iyaka alal jawahir zahiri aw batiniya, suka saba ma Allah akan gabbai waɗanda suka zama zahiri da kuma gabbai wato na baɗini. Kana wato iyaka bai gushe ba asu'a shine me, shine wato iyaka sai fasata shi alkub, wato shine kafirci. Asawullaha tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, to aqibatuhum ƙarshen su wato ya zan asu'a, shine alkuf, kafirci ko sakamakon kafirci za a yi musu. To al-isyanu, saɓon Allah shine abin da yake kawo wato abin da ake ce ma isyanu. Abin da ake ce ma isyanu, idan ba annabin da aka aiko ma shi kake bi, fatakunu fi hal mukhalafatihi, sai ka za a cikin halin saba mai duk irin abin da yake nuhi. To wannan abin da yake nuhi ya kal misali a cikin to shi ake ce ma isyanu. Ko misali ya kal misali a ce kana bin hayabul sirri, kamar misali a ce yanzu nan kai kana bin mujaddidi, to kuma dole ya ka bi mujaddidi, dun ba a ce ya ka ga zamanin mujaddidi ya bayyana ka ce ya ka wai kai manzon Allah kake bi, kace ka saki mujaddidi, sai ya zama wato ya ka misali ko ka bi manzon Allah ba me wato ya ka manzon Allah da kai bi ka bi banza.
Kamar yanzu wato ya kada Allah bayyanar da shi Shehu Aliyu ya kada radiyallahu anhu wannan zamani, sai ka ce wai wato ya ka almisali kai ba shi wato ya ka zaka bi, sai ka ce aka manzo Allah zaka bi. To duk wato ya ka ko da ka ce ka bi manzo Allah, ya ka bi wannan manzo Allah, ka yi hasara gaba ɗaya. To abin da ake ce mai isyanu, to mukhalafatuhu, saba mai, shine ya ka isyanu. An gano misali ko? To hadarun kabirun, saba ma ba annabi manzonka hadari ne babba. Saba ma wato ya kama lokaci hadarun kabiru. La'annal abda, domin bawa, idza asa, dun bawa idan yayi sabon Allah, nukitat nukutatan sauda a fi qalbihi, an diga ɗigo guda baki a cikin zuciyar shi. Sada duk bawa ya kai yayi zunubi, sai a ɗiga wato ɗigo baki a cikin zuciyar shi. To zuciyar ɗan adam tana iya ɗauke sama bakwai, tana iya ɗauke ƙasa bakwai, ba abin da ba ta iya ɗaukewa saboda faɗinta. To ana nan sai zan da ya yi waɗannan ɗigo, sai za a to bai tuba ba. In ya zama wato ya ka bai tuba ba, to da an yi awa 6 shi kenan ɗigon ne ya tabbata. Mala'ikin dama shi da ya yi wannan ya ka misali wannan na hagu zai rubuta, sai ce dakata, amma ɗigon nan ya sauka ga cikin zuciya wanda ya saɓon Allah. Shi kenan sai mala'iki na hagu sai ya ce zai rubuta, sai mala'ikin dama ya ce dakata, ka rubuta. Sai an yi awa 6 sai ya ce lalle wato aka sahibinka ya raukana, rubuta. Daga nan sai a ƙara tabbatar da me, kamar a sa tam wannan ɗigon nan na cikin zuciyarka sai ya tabbata. Goge shi wani irin jan aiki ne, ba ƙaramar tuba ba, sai an shi ka tara sharuɗa gaba ɗaya sannan tuban da za ta goge wannan mai. To haka abin yake ta yi, haka yana yake yana ta yi. Wa in asa marratan ukura, idan ya saba ma Allah shuɗi wani abu, nukita sai a yi ɗiga nukutatan ɗigo ukura ta daban. Kaga an ɗiga wato ya ka kuma wacce ta haɗu, shi ma ana nan ana nan har sai an yi wato awa 6, mala'ikin dama ya hana na hagu ya rubuta. Ana yin awa 6 sai ce ya ka tabbatar da abin. To abin yana nan yana nan yana nan. To idan ɗigon nan ya kewaye zuciyar mutum, to shi kenan ya riga ya koma kahuri. Ko min musulunci shi ya zan kahuri. Da za ka narke mai ƙur'ani ka bashi iyaka, duk sai ya ƙareta ka. Duk abin da ka bashi wannan iyaka bai amfani shi iyaka, sai ya mutu kahuri. To ka diba fa, sabon Allah ne ya mai da musulmi wato ya kame kahuri. Kaga shi kahuri ba magana shi ake ba. To shine kake ji Allah na cewa yawmut tubula sara'iru. To a ran nan idan ranar tashin kiyama ta yi, duk musulmai da kake ganin su a nan, sai dai su masu fatahi waɗanda suke ya kame da sairi, in sun ga bawan Allah suka dibi wato fuska ta, suna iya gane wato ya kame wannan akwai hasken musulunci cikin shi, ko su ce wannan ma akwai hasken ɗariƙa a cikinsa, suna cewa wannan ma akwai hasken wato haƙiƙa a gare shi. Suna iya bambanta wannan iyaka abu. In sun ga mutum ya kare misali, ce kai wannan ya kare misali ko hasken musulunci ba shi. A to ai kawai liman ne. To duk zaman shi dai liman, wanda babu wato iyaka, to zaman babu hasken wato iyaka musulunci. Su suna iya me? Suna iya gane haka. To da ya mutu yana nan wato iyaka cikin kabari, kaga ba wanda ya san halin da yake ciki. To da za a tashi kiyoma, wannan hasken nan yana fitowa cikin kabarin shi, duk abin nan ki da ke cikin zuciyar shi sai ya wowaje. In ya wowaje ya kai shi kina sai hito, sai a ganin shi kiri-kiri. Shine Allah yake nufi yau mutu sara'iu. Ayyukanka in karɓaɓɓi ne tare da Allah kake aka ran nan aka ake ganin me za a gane. In wato masu kyau ne, in ka hito daga hito ya ka har sai ka hira na haske. Sai ka ga mutum yana ta iyaka tattara haske, iyaka ka kashe mai ido ne, ya rasa inda za shi. Da ya zo sai ka ji ya ce aka don Allah wancan iyaka ko matsa wurin wancan ba annabin mu je ko za mu samu me. Kahin tsoro ya game duk gaba ɗaya, kahin Allah ya yi tajallin wato ya ka jalala zugurulugu ne, babu wani tajalli in ba na jalala ba. In ka hange wani sai ka ce ba annabin ne. Nan ko ya ka aikin shi ne Saboda duk aikin da yake na ƙwarai suna nan, zuciyar shi tana ta tara, tana ta tara maka kwamfuta. To kawai ran lahira sai waje. In ko mara kyau ne haka baki zai hito. To shi ne shi ce wa iza ammat hadhihi annukutatu, idan wannan dige-dige na baki da mutum yake aikatawa na gumaru na saƙon Allah ta game alal qalbi akan zuciya kaf ɗinsu iyaka na baki, to fa zalika arrainu, wannan shine tsatsa, kuma shine ake ce mai rinjaya. Zunubi ne ya rinjaye shi, shi ko ran lahira ba yadda za a yi hita, domin sai ya mutu kahuri. Allazi wa ne yaqulu lahu, da Allah yake faɗa yana cewa kalla laysa amru kama zanantum, bal ba haka ba, ma kanu yaksubuna, abinda suka zan suna aikata min al-ma'asiya na sabon Allah, wa zambi wato iyaka da zunubi wanda suka zan wato iyaka suna karyatawa, wa makhalafatu wato rusulihim, da kuma saban manzanninsu, rana shi ya rinjaye ala qulubihim akan zukatansu. Shikenan wannan rayuwa to aka an yi hasarar ta tabuga. Arrajulu, wannan lokaci namiji fa ya biki sai ka ga yana zuwa har kauni kafiran, wato yana kafiri. Gashi kau da kaga wato musulmi ne. To a kiyaye duk abin da zai zama wato ya kana rashin gaskiya, a kiyaye shi. Ko menene, komin ƙarancin shi, wato ya kama mutum ya kiyaye shi, ji tsoron Allah. Sai ya zan shay'un komi min al-ibadatu, wato ya kana ibada, wal amru wato min mamurati shar'i, da umarni na wato ya kama mamuratu shar'i, abin umarni na shari'a gaba ɗaya, aw min mamurati wato dariqa aure ihsan, la yu'siru fihi, wato ya ka baya aiki gare shi, ba shi tasiri gare shi, duk abin da ka waɗa mai. Wala hadha, dun wannan ne, inna kulla kabiratin, sannan dukkan zunubi wadda kyace ya zo mata a cikin Qur'ani, wadda za ka ga zunubi ne amma in ka aikata shi akwai kyace. Ka ga ƙarya, duk mai yin ƙarya to ya ka ba zai mutu da imani ba, akwai kyace cikin ƙarya. Ka ga zargi, akwai kyace wato ya ka cikin zargi. Duk irin waɗannan wato ya ka zunuba, kamar irin su zina, kamar irin su sata, kamar irin su fashi da makami, duk kaga akwai kyace wato ya ka daga waɗannan me kai ta zuwa ya kame da su uzanni da yan ƙazahi wato ya kaga kamamman mace, duk aiki su ne kabira. Amma da har abdu da bawa kaga ya aikata ta, to fa bai sababi sagiratin amalaha, ya aikata waccan wato kabiran ne saboda dalilin wata ƴar ƙaramar zunubi da ya aikata. Sai a lura iyaka biran duk wanda kaga ya aikata iyaka sai a wanda zunubin da akwai ƙyace gare shi, to saboda dalilin wata ƴar ƙaramar zunubi ne da ya aikata, shi ne sa kun bai tuba ba, bai nemi wato kwashewa da ta lahiya ba, shi ne sa Allah ya jarabce shi aikata babban, don Allah ya kama shi da zunubin wannan iyaka ƙaramar. Amma in akwai ibadoji hasanoni waɗanda ke goge waɗannan 'yan ƙananan, ko ga tuba waɗanda suke goge waɗannan, yana ta tuba, to za ka ga Allah zai hana shi aikata dukkan zunubi wadda iyaka akwai ƙyace cikinta. To shi ne sa ake so wato kai kanka ka tsare zuciyarka ga dukkan kowane irin musulmi ne, hatta kafuri. Ka tsare zuciyarka ga ka sa ƙi ne a cikin zuciyarka. Duk kana sa ƙin mutum cikin zuciyarka, sai ƙin nan sai ya tashi ya harbi zuciyar shi, sai ji bai sauka. Amma gara shi idan kai kanka ka ji ka buga ka buga ka ji son mutum ya sauka cikin zuciyarka, ƙin shi ya sauka cikin zuciyarka, ka yi ka kore shi, to shi ya fara ƙinka. Shi ne sa har ka ji kai wato ba ka so ne. To amma wannan saboda abin ba kai ne asalin abin ba, to kai a hankali zuwa gaba iyaka wannan abin Allah zai raba ka da shi in ka nemi ka raba ka kanka da shi. An fahimci abin da kyau ko? Kada ka sake kai kanka ka kurkura ka ce iyaka ka jawo ƙin wani, ba ruwanka wato ya ka al misali ko kahuri ne ko fasiki ne ko wane ne, kana dai ƙi ne amma ta gehen ba ƙiyayya ba, ba ta gehen hasada ba, Don saboda ya rungumi abin da aka hana, iyaka ya rungumi shi, in ya bar wani abin sai ku koma alifi da lam. Amma dai wancan irin na nafsu, to kaka sake ka fara mutum shi. In ka kurkura ka fara mutum shi, iyaka shi can shi ma ƙin ka zai sauka gare. To gara kai kanka in baka ƙi mutum ba, haka kurun sai ka ji ƙin wani ya saukan ma cikin zuciya, to shi ya fara ƙin ka. To dalilin haka in ka biɗi ka rabu da wannan, wato ya ka almisali, sai Allah ya raba ka da shi, kaga sai ka koma mai lahiya, shi sai ka bishi da me? Da ciwo. Ina fata an gani. Qablaha, saboda dalilin wannan ƙanƙanan zunubin da ya aikata, bai tuba ba, bai nemi kwashewa lahiya da wannan zunubi ba, shi ne ya kawo mai musabbabin har ya aikata waccan kabira. Ko da ka zuna mutum kaga yayi, to ba abin da yasa ya zina, kaga tana daga cikin wato laihi masu ƙyaci, sai saboda wata ƙanƙanan laifi da ya aikata bai tuba ba, shi ya jawo mai dalili har aikata waccan babba. Duk dai wanda ya zan abin da ake ce maka kabira wadda take da ƙyaci. Ala yazalu yatajarra'u ala ma'asi, shi ɗan adam bai gushewa yana ƙarfin gaba akan sabon Allah, ma dama mustamiran alaiha, muddin ya dawwama wato iyaka yana ya doge ya dawwama wato iyaka a kanta. Muddin ƙananan wato iyaka zunuban nan mutum wato bai kama kanshi ba gabarinsu, yana ta ƙarfin gaba, wato yana ta aikata su, yana ta rena mutane, yana ta wulaƙantar da mutane, ga ha'inci, ga komi, ko wajen kasuwanci ne iyaka sai me? Sai ƙarya, sai yaudara, sai rashin duk abubuwa da ga sunan. To bai gushe ba ya dawwama a kansu wannan abin, a hankali hankali har su ja su kai shi wato iyaka ga kabira, daga kabira hatta ya sulu ilal kufr, har ya sadu wato zuwa kafirci. Na uzu billahi, muna bi da tsari iyaka daga Allah, alama ajirna to iyaka minha. To shine da ya ce wato ƙarshen waɗannan asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. To kamar me ya kawo haka? Ya ce an kazzabu bi ayatillah, dun sun ƙaryata to iyaka da ayoyin Allah almaqaru, wato abin karantawa, indahum, nan gunsu, almunazzalu, abin saukarwa, alaihim, bisa gare su. Dalilin ƙaryatawa da ayoyin Allah shine sa har wato ya ka suka zan sun aikata asu'a. Sai ya zama to walam yu'minu bi rusulihim, ba su gazganta da manzannin nasu ba. Ala kulli halin, wa kanu, sun zama, yastahzi'una, wato ya ka suna ba'a, suna wulaƙanci, suna jance, biha, da su waɗannan ayoyin da aka sauko musu da su, almuqaru, abin karantawa. Sai suka zama wato iyaka ba'a suke da su, kamu gani, kamu gani, sai dariya da abin nan. In wajen manzo ne iyaka haka nan, in wajen hamil sirri sai zo kamu gani, kamu gani, wato iyaka ana ta ba'a wato iyaka da su. To ai wannan iyaka misali, ko mu muna da irin waɗannan.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
To Allahu, Allah tabaraka wa ta'ala, yabda'ul khalqa, shi ke ƙago halitta to iyaka, min gairi shakalin sabaqa, ba tare da wato wata siffa ba wadda ta rigaya ya ɗauka wato iyaka ya kwaikwaya. Allah shi ke ƙagowa kowace irin nau'in me wato halitta. Yansha'u khalqan nas, Allah yana ƙago wato halittar mutane ba tare da wata wato siffa ba wadda ta rigaya. To wanda ya yi haka, shin wannan iyaka misalin masani ne ko ba masani ba? Ba ka cewa iyaka misalin Turawa suna da sani. Abin da ya sa nace ba ka da sani, domin duk abin da za su ƙaƙo sai sun je sun dibe shi cikin ruwa ko sun dibe wata halitta Allah, sannan su koma iyaka su yi tunani, saboda iyaka sun zuba al'amarin su can, sai Allah ya biya musu buƙata, sai su hito da na'ura irin wato iyaka wannan kalar da suka gani na wata halitta ko wani kihi ko wani abu ko tsuntsu ko me. Kuma sannan ba abin su suke ɗiba ba, abin Allah suke ɗiba. Har yanzu wato iyaka ba su da nasu mustaƙilli su ce sun hito iyaka domin wato iyaka da wani abu. To shi Allah iyaka babu komai, ba li ba la, kawai yake hito wato iyaka da abu.
Summa yu'iduhu, sannan wannan abin da Allah iyaka ya bayyano da shi, wato kanahanu, kamar wato iyaka mu, wasa'irul khalqi, da dukkan wato iyaka wato halitta, min makhluqati, na abin halitta ta kaf ɗinsu, bayan sai da ya samar da su, sannan kuma ya koma ya mayar da shi wato iyaka me a cikin halin wato kamar yadda ya faru shi. Sannan kuma bayan ya ƙarar da shi, summa yu'iduhu fa yakunu kama kana wato iyaka awwal marra, sai ya koma kamar yadda ya a cikin farkon shuɗi. Yanzu nan wato wani lokaci bayan duk ya ƙarar da mu da waɗanda suka riga ya mu, duk suna cikin wato suna lahira, duk zai bayyanar da mu. In ya mai da mu wato iyaka, sai wato iyaka fa nakunu kama kanu awwal marra, sai mu zama kamar irin yadda muka zo farkon shuɗi. Ma'ana yakhluquhum, yana halittar su ba'da mautihim, bayan mutuwarsu. Bayan haka summa yu'iduhum, sannan ya to iyaka mai da su. Fa yakununa, kuma suna zamowa kama kanu fi awwal marra. Shin wannan akwai ƙudura gare shi? Sannan akwai sani gare shi? Eh? Akwai ko ba shi? Summa ilaihi turja'un, summa ilaihi, sannan gare shi kawai. Gabatar da mafa'ulin nan da aka yi, wato iyaka koma ga hasabu, ga Allah ne kawai turja'una ake mai da ku, la ila gairihi. Wato iyaka ba wai la ila kowane ɗan adam, sai an mai da shi gaban Allah, gashi ga Allah yana kallo, musulmi ne ko kafiri, ko wane ne, iyaka kuma Allah na tambaye shi. Summa turja'una ilai, kaga wato Bashir sai ya kawo mai da mafa'uli muhalli ne. Wato kaga nan an warware hasaru, sannan ana mai da ku ilai. To abin da yasa ake yin haka iyaka saboda zaman abin walihi, la ila gairihi, ana iya warware wannan iyaka hasaru ɗin.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
To wa zukur ya Muhammad, ka ba da labari ya kai Muhammad, koko ya ka ayyuhal muhadab. Yawma yinin da to as-sa'atu tashin duniya taqumu take tsayuwa. To radda wannan wato iyaka tashin duniya, al-mujrimuna. To ka dibi a to labzi, wal ayatu bi itibarin labzi. In aka ce duk masu laifuka, to masu laifukan nan shin sun gama kafurai da musulmai ko ba su gama ba? To lafazin ake aiki da shi. Duk musulmin da ya faɗa lahira, to ba a gafarta mai zunubin shi ba, saboda walakantar da abubuwan da yake yi, iyaka shi ko bai tuba ba. Sannan bai shiga cikin wato iyaka ɗariƙa guda daga cikin ɗurƙu na auliya wanda zai lizumci istighfari ko ya lizumci salati ko ya lizumci wato iyaka hailala, wato iyaka ala kulli halin. Kaga su waɗannan abin su ne waɗanda suka zan ba su barin me zunubai, ba su barin wato iyaka loka. To shi ne kaji ya ce almujrimuna masu laihuka, yublisu, ran nan yana kwatakyat. Za ka ga shi kawai ya shau, ya rasa wato iyaka abin da za shi. Yaskutu almushrikun, duk masu shirka iyaka to iyaka sukutu. To nan iyaka shau ya tafi to iyaka ga galabu. To masu shirkan nan suna da yawa. Akwai wato shirku istiqlal, shi ne wanda majusawa ke yi, wanda suke cewa al'ilahu ilahaini, akwai nuraniyun, akwai zulmaniyun. Ilahun nuraniyun, dukkan alheri yana hitowa ta gehensa. Ilahun zulmaniyun, dukkan sheri yana hitowa ta gehensa. To ran nan irin mai wannan sheri za ka gane shi ya yi kwataket. Akwai wato iyaka shirku tab'il, irin wato iyaka shirka ta nasara, masu wato kawo Allah murakkabi, kamar su ce iyaka Allah Allah ne, Maryama Allah ce, Isa Allah ne. Duk irin masu wannan wato iyaka irin misali, za ka ga yanzu kwataket, dun ba wani abin da me zai sha.
Akwai masu wato shirku taqrib, wato waɗannan da suka zo wato aka ma'ana ya abaduna gairan la liyuqarribuhum zulfa. To ran nan zaka gane su sun yi kwatakyat, wato ya ka misali. Akwai shirku taqalid, wato shi ko yara ta da uwaye ne, kamar al misali irin wato ya ka bayarsa akwai duka hurai, amma ko da suka tashi sun ga uwansu na yi abin da uwansu ke yi su suke yi. To irin masu waɗannan me. To akwai shirkul asabab. Shirkul asababu wato sai a kwantar da hankali, waɗannan da to ya ka musniduna at-tasira lil asababi, waɗannan masu jingina wato tasirin abu ga asababu, duk masu jingina wato wannan abu wato ya ka don kaza. Duk wanda yake cewa wani ya yi mana sammu, ya ce samman da aka yi shi jefa min ciwo, to ran ne ya ka duk mushrikai ne. Duk wanda ya kawo misali yake shan magani ya ce magani ya warkar da ni, in dai ba an same shi ba wato ya faɗa abin kan mujazi, ya faɗe shi kan hakiki. To duk waɗannan shine masu shirku da sabab wanda yujadu wato ya ka inda ha amalla biha, duk asababu yujadul ashiya inda ha amalla biha. To ran nan masu shirku ya ka asababu waɗanda ke jingina abu ga sababu su ce shi yayi abin, to ran nan iyaka za su yi kwatakyat. Akwai shirkul agaran, abinda ake ce mai iyaka shirkul agaradu, wanda duk suke yin abu a mayan suna yi ba don Allah suke ba. Ran nan wato iyaka za su yi kwatakyat ga wannan iyaka min abin nan. Akwai wato shirkun jaliyun, abin da ake ce mai shirkun jaliyun, wannan da to iyaka allazina ya'maluna to iyaka liyusmi'uhun nasu aw lirahun nasu lirriya'i la liwajhillah. Duk waɗannan suna me? To ya kai su waɗannan wato la yaqbalu Allahu minhum ibadata, duk ibada da suka yi Allah bai karɓe ta ba. To ran nan iyaka za su yi kwatakyat wato iyaka gaba wato iyaka daga Allah. To sai wato shirkun kafiyun, sai shirkun akafa. To duk waɗannan iyaka misali in suka tashi za ka ga sun yi kwatakyat. Shi ne kaji nan yake faɗa yaskutul mushrikun. Kaga Allah mana.